Wanda ya ce waɗannan kuɗin an ba wa malamai su raba mutane, kowane ne shi, ko da daga fadar shugaban ƙasa yake, ni na ƙalubalance shi. In ya fito, in ya isa ya fito ya ce, ya faɗi dalili, ya faɗi su wane ne cikin malamai aka danka musu. Kowane state abin da aka ce za a ba da tirelar shinkafa huɗu, tirelar shinkafa huɗu, kowace mota tana ɗauke da buhu 1,200, tirela huɗu kenan, 4,800 zai kama. Yanzu ni ka kalle ni a misali, a ce ni kaɗai a Abuja ma za ka bani tirela huɗu in raba, amma sai ka tara mun yan jarida kai mun tonan silili, ai ka rainin wayo. Ko da ɗan gajeren bayani wanda nake so na yi shi dangane da shinkafa da matar shugaban ƙasa ta raba kwanakin baya, ko in ce aka shelanta ta raba tirela 100 da kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 200, ma'ana miliyan 1,000 da miliyan 200. To ko shakka babu wannan, dangane da wannan rabon shinkafar ina da tambayoyi kuma zan ɗan yi jan hankali, domin abu ne wanda kusan kamar yadda waɗansu malaman suka faɗa, kuma maganar su haka ne. Ko da matar shugaban ƙasa ta raba shinkafa ko ta zo ta ƙaddamar da rabon shinkafa, ko shakka babu arewacin Najeriya ba shinkafa ce gaban mu ba, ita ce matsalar mu ba. Wannan gaskiya ne. To amma da aka zo aka raba shinkafa din, aka zo aka ce za a yi rabon shinkafar, wanda ya karɓa ba za a ce yayi laifi ba, wanda kuma ya ce baya buƙata domin ba a yi masa abin da yake buƙata ba, shine ba a yi masa maganin matsalar rashin tsaro ba, shi ma yayi daidai, domin ba wanda ya laifi a cikinsu, da wanda ya karɓa da wanda ya ce baya buƙata. To abin da ya sa na ga ya kamata in ja hankali kuma in yi wani takaitaccen bayani a ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko, ɓangaren su masu rabon shinkafar, ma'ana ɓangaren gwamnati kenan da suka ba da shinkafar da wancan kuma kuɗin, da kuma ɓangaren mutanen gari waɗanda su suka ji suka ga an haska a gidajen talabishin cewa matar shugaban ƙasa ta ƙaddamar da kuɗi cash. Wannan sai haifar da hatsaniya da kallon hadarin kaji tsakanin al'ummar gari na waɗannan garurukan na jihohin arewa, na yawancin garurukan nan, garuruka guda 19 ko jihohi 19 da Abuja 20 kenan. Sai haifar da kallon hadarin kaji da kuma zarge-zarge tsakanin malaman da gwamnati ta ce ta tara su ta ba su shinkafar da kuɗin, da su waɗanda su talakawan da suke sa rai in an kawo kayan za a ba su. Zargi na farko, mutane suna zargin cewa an ba da wannan kuɗin, wannan biliyan ɗin da miliyan 200, mutane suna zargin waɗannan malaman an ba su amma sun ninke sun hana su. Dan akwai waɗanda ma suke zargin kowane malami da ya je abin da aka bashi naira miliyan 10 ya zo ya raba ɗalibai, ya zo ya raba mutanen gari. Wannan ni ba zargi nake ba akan cewa mutane suna zargin malamai da a'a, ni ina da tabbas, domin ko jiya na warware case mai kama da wannan akan ana zargin malamai an zo an raba musu miliyan goma goma akan su raba mutane, amma ba su raba ba. To abin da yasa na zaɓi ne magana da gaggawa shine, na farko ina so in tabbatar wa mutane ko shinkafar da matar shugaban ƙasa ta zo ta launching ta buɗe, a lokacin ba wanda aka ba shinkafa ko buhu ɗaya. Kuma har yanzu ɗin nan da nake magana akwai garurukan da shinkafar ma bata gama zuwa ba. Wanda wannan kuskuren ya faru daga asalin waɗanda suka ce ko suka zo suka yi haɗa taron, suka kira malaman. Problem ɗin asali daga su ya faru, domin ba daidai ba ne akwai kuɗin da za a kira 'yan jarida, akwai shiri na musamman wanda za a kira 'yan jarida na ko'ina daga duniya, na ko'ina daga Najeriya, a iya tara su, amma ba a iya tattala shinkafar da za a ba mutane a ranar da aka yi taron ba. Wannan ko shakka babu wannan kuskure ne, katon kuskure, kuma ba a yi daidai ba, kuma ba a kyauta ba. Kuma su malaman da suka je, duk abin da aka yi musu na ba daidai ba, su suka kai kansu. Amma ko da su suka kai kansu din, da yawansu sun kai kansu ne don ganin daraja da mutunci na waɗansu daga cikin 'yan siyasa din. Shi yasa bai kamata malaman a yi musu haka ba, domin hakan bata musu suna ne gurin al'umma. An shelanta an ba su, kuma ƙarya ne ba a ba su ba. Dan ni shaida ne akan shinkafar har yanzu akwai state ɗin da ba a ma kai ba, ko in ce bata gama zuwa ba. Maganar kuɗi ko da aka ce biliyan 1 da miliyan 200, ba a maganar su ma kwata-kwata har zuwa yanzu ɗinnan da nake magana. Duk wanda ya ce waɗannan kuɗin an ba wa malamai su raba mutane, kowane ne shi, ko da daga fadar shugaban ƙasa yake, ni na ƙalubalance shi. In ya fito, in ya isa ya fito ya ce, ya faɗi dalili, ya faɗi su wane ne cikin malamai aka danka musu. In an ba su ne sun cinye. To saboda haka Su malaman da suka je taron su ji cewa ga kuɗin su can a gurin su malam wane, wannan biliyan ɗin su suka cinye musu. Amma matakar ba yi haka ba, to shi ke nuna cewa wannan taron gwamnati ta raina kwakwalwar 'yan Najeriya, ma'ana 'yan arewa da ta ce ta ba da kuɗi a basu, ta raina su malaman da suka zo gurin wannan taron. Kuma bai kamata ku yi haka ba, domin a kakar zaɓe ake. Ya kamata duk wata gaba da za ku lallaba mutane ita ya kamata ku yi, amma duk wata gaba da za ku fusata mutane, ku yi musu abin da mutane zai bayi mutane su ga wulaƙanta su kuka yi. In kun yi haka kuma kanku illa. Mu gaskiya za mu gaya muku, kuma hakan da kuka yi ba daidai ba ne. Duka yanzu ba ina cewa wai wannan rabon shinkafar ya an yi daidai ba, ko dama ita talakawan arewa suke buƙata, ba wannan nake magana ba. Yanzu ina magana ne akan wata matsala da ta taso, wacce take aka zo ake nema a haɗa su malaman da suka je gurin taron da talakawan gari. Bayan an je an yi dukkan wannan taron an tashi, akwai da yawansu cikin malaman da suka je wannan taron, wallahi akwai waɗanda kuɗin da suka kashe gurin taron ma ba a ba su wannan kuɗin ba. Ma'ana, wani ya je ya kashe 300,000, amma da aka tashi an bashi 200,000, an ce ya haƙuri ya sha mai a motarsa ya dawo gida, za a san yadda za a yi. Duka yawanci haka aka dawo. Duk wanda ya ce mun kuma ba haka ba ne ba, ni ina da bayanai gamsassu, ina da hujjoji masu kyau, gangariyan hujjoji wanda suke da tabbatar mun abin da nake faɗa ɗin nan haka akai. In kuma wani ya ce mun ba haka akai ba, in ya isa ya fito ya kawo dalilansa, ni ma in kawo nawa. Wannan shine kaɗan, ina faɗar kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru. Haka waɗannan malaman suka dawo, babu shinkafar, babu wannan kuɗin da ake faɗar an ba da biliyan 1. Sannan tambayar da nake da ita, wannan shinkafar da ake cewa wai za a raba ta a arewa, jihohi 19 da Abuja, shin wai akwai Kiristoci a ciki? In akwai Kiristoci a ciki, me yasa da aka yi taron ba a kirawo fasto fasto sun zo gurin taron ba, in akwai Kiristoci? In babu Kiristoci, to ai wannan rabon zalunci ne kenan. Tilka idan qismatun diza. In dai ba su a cikin rabon, to an yi rabon zalunci in ba Kiristoci, domin su ma 'yan arewa ne. Ya kamata in an tashi rabawa har da su. In kuma da su, me yasa ba a kira malaman su ba na cocin su sun zo? Ko kuma a'a, su malaman su an kira su sun ki zuwa? Idan kuma a'a, Kiristoci an tara malaman su a wani taro na daban a baya kafin wannan, an ba su nasu kasan. Tambayar shine, tambaya ta gaba, me yasa su da aka kira su aka ba su tasu shinkafar, me yasa ba a yi musu taron tonan silili irin yadda aka yi musulmai ba? Wannan tambayar ni dama ina daɗe ina son in yi ta. Yadda aka haska aka kirawo 'yan.